Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adarmu kashi na 12. Ya duba ya mai da kallonsa ga Anam wacce take tsaye tana ƙare masa kallon sani. Ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki 'yan mata. Ba wani abu ba ne, kawai na taimake ki ne ta hanyar tsamo ki daga cikin halin da kike niyyar jefa kanki. Ke musulma ce, kuma kin san cewa cuɗanya tsakanin mace da namiji haramun ne. Balle kuma ke bahaushiya ce. Zan miki uzuri saboda baki tashi cikin Hausawa ba, amma hakan a musulunci haramun ne mace ta kasance cikin tsakiyar maza tana tarayya da su. Na miki laifi tunda har kika ɗaga hannu kika mare ni, to ki yafe min." Ta yaya kasancewa ma ban tashi cikin Hausawa ba? Na tambaye shi ina mai sake kallon Kausar saboda maganar tasa ta bani mamaki. Ya girgiza kai ya shiru, sanin cewa suɓul da baka yayi, sai ya shiru ya kasa furta koda kalma ɗaya, yana tunanin kare kansa. "Ka tsaya kana kallo na," na faɗa ina ci gaba da magana na ce, "Aha, kai ne kake zuwa Anam's restaurant ko? Kai ne mana," na faɗa ina tura baki. "Ga kamanninka nan ma." Ya girgiza kai da ƙarfin hali irin nasa ya dake ya ce, "What's that? Ban san wajen ba ma ni." Ya maƙe kafaɗa yana girgiza kai sannan ya ci gaba da cewa, "Maybe mai kama da ni ne. A ina ne kinin restaurant ɗin yake?" Ya tambaya. Ban iya amsa masa ba. Tunani nake kawai raina min waye yake son yi sai na basar. Kausar ce ta zaƙe har da wani "Gifted, tsaya mu hoto don Allah." Na wani janyo ta ina kwaɓe mata baki ina cewa, "Ki dinga jan aji mana da Allah." Na faɗa ina yamutsa fuska ina hararsa ta gefen ido. Barin mu yayi a wajen ya miƙe kai tsaye wajen da ya niyyar zama, yana son ya kira Abi domin ya ba shi labarin case ɗinmu na yau. Yana son sanar da shi fa sun kusa kawo gaɓar da dole a buƙaci ganin shi Abi ɗin a kotu saboda shaidu. Yana wannan tunanin ne Kausar ta zo tana masa magana. "Gifted, ka sa min namba ɗinka to, sai mu magana don Allah." "Oh Lord, wayannan 'yan matan ba za su bar ni ba," ya faɗa a hankali. Na matsa gefe ina cewa, "Sai ka ce mayya, sai wani shishige masa kike yi, kina mace, haba Kausar." Kausar ta ce, "It is important Anam. Za mu yi graduation nan da 2 days, kin sani kuma kowa zai je, shine nake so na gayyace shi." "Na sani, to amma gayyatar saboda me? Me zai miki a can?" Na tambaya ina shirin jin amsar da za ta bayar. Shi kuma ya karɓi daga hannun Kausar da alama ya ji maganganunmu. Ya danna wasu lambobi sannan ya miƙa mata. A wannan lokacin kuma wata ƙaramar salula mai keypad ta soma ring. Kallon wayar ya yi, hakan ya sa ya yi saurin miƙewa ya bar wajen yana cewa, "Abi," a hankali bayan ya ɗaga wayar. Kamar alamar haka na ji sautin muryarsa yana kiran sunan Abi ɗina. Sai dai gudun zargin wani abu sai na basar na ce ma Kausar ta zo mu tafi gida, na gaji da park ɗin. Da misalin ƙarfe 9 na dare ina kwance saman cinyar Ammi aka kira wayata. Na duba na ga baƙuwar namba ce, na ɗaga ina cewa, "Who am I speaking with?" Daga can cikin wayar aka amsa min da cool voice, "How are you? And how was your trip, wife?" Mamakin magana ta sanya ni miƙewa na zauna sosai, amma kuma na gagara magana ma. Jin yanayin muryar babu hayaniya ko kaɗan a environment ɗin da yake, hakan ya sa na gane cewa Din ne. "Hey, you got it right, darling. It's me, darling." Wani haushi da takaici ya sa na tsinke wayar na kashe ta ma baki ɗaya. Washe gari da muka je asibiti, kaka ya fara samun sauƙi ba laifi, yana gane mutane. Ya mun murmushi ya fito ni da hannunsa. Bayan na isa gabansa, na zauna kujerar kusa da gadonsa, ya riƙe min hannu ya limshe idanuwansa sannan ya ce, "Anam, tsayin rayuwata da kuma rayuwar da na yi da jikokina, wato su Kausar da 'yan uwanta, na shaƙu da su sosai. Baki zo lokacin da nake wasa da su ba, baki zo lokacin da nake jin su tamkar 'ya'yan da na haifa ba, baki zo a lokacin da muke kwaɗayin son ganin jinin Abi ba. Sai dai kuma ranar da na fara ganin ki, Sai Allah ya cire min soyayyar da nake yi ma mahaifinki ya koma kanki. Sai dai laifin da mahaifinki ya yi na ɓoye mana ke da mahaifiyarki ta sanya ni yin shiru, abin kuma yana son taɓa ni. Saboda na sani ba don soyayyarku da wana Babangida ya hango a cikin idanuwana ba, da yanzu tuni ya sa kun koma Turki, ko da kuwa a ce kun nuna kuna son zama da mu ɗin. A nan, dalilin da ya sa nake miki waɗannan maganganun. Na ɗaya, tsatson kaka ya fito ya nuna yana son ki da aure. Ba zan taɓa bari a toye miki haƙƙinki ba idan ba kya son shi. Amma zan so ki fahimci wani abu daga cikin halayensa da kuma al'adarsa, har zuciyarki ta amince da shi. Za su iya ɗaura miki aure ko da kuwa ba kya so. Saboda me za a min auren dole? Na tambaye shi. Saboda ni na fara zuwa zuri'ar innamu ne na ɗauko ta na kawo ta cikin zuri'armu. Ba kuma zan iya hana su ke ba. Inda zan iya da na hana. Sanin hakan ya sa dole na yi shiru a wannan al'amarin. Any moment za su iya ɗaura miki aure, ko da a ce da lafiyata ko kuma a ce ba ni da lafiya. So ba na so ku yi tunanin ko don saboda laifin mahaifinki ne za a yi miki hakan. Ko ɗaya ba dalilin kenan ba. Ina so kuma ki fahimce ni. Na ce, amma ba kun ce ba kwa ba wa bare 'ya'yanku da jikokinku ba? Ta ya ni za a aura min bare kuma? Me yasa kuke son juya hankalin al'umma? Ba kwa auren bare, ta yaya ka auri 'yar sarkin Daura? Me yasa kuma kuka kori 'yarku don ta kawo bare gida a matsayin miji? Me yasa mahaifina yake ɓoye mu baya son kusan cewa ya yi aure? Na ci gaba da cewa, me yasa Hausawanmu suke aron al'adu suna yafawa don burge duniya? Wannan al'adar Fulani ce a iya sani na. Hausawa ba sa tilasta wa kansu auren na gida, kuma ba sa mai da hakan ya zama al'ada, cewa dole na gida za su aura, banda bare. Kaka, zan so na fahimtar da al'ummar gidan Daura da ma mutanen da ke kewayenta masu irin ɗabi'ar auren gida. Zan so a soke wannan al'ada, don su ma Fulanin da suke yi zamanin kaka da kakanni yanzu kai ya waye, ba sosai suke wannan al'adar ba. Na yi ajiyar zuciya sannan na ce, Kaka, na yi research sosai akan masu yin wannan al'ada. Kwata-kwata ba ta dace da mu Hausawan Daura ba. Kaka ya jinjina kai ganin yadda nake magana, hakan ya ƙara tabbatar masa da cewa ni ɗin jininsa ce, kuma halayensa nake da shi. Sannan yana da tabbacin zan kawo sauyi ga wannan al'ada ta gidan Daura. Ya gyara murya sannan ya ce, A nan, tun ina ƙarami na so rusa al'adar, shi ya sa ma na auri mata a waje. Amma hakan bai sa al'adar ta rushe ba. Daga baya kuma na bar batun, saboda yayana ya fi ni riƙo da al'adar. Gudun samun matsala da yayana sai na haƙura da wannan ƙudurin. Ya yi shiru na wasu lokuta kafin ya ci gaba da cewa, to amma idan aka ce Anam ta auri Din, to hakan na nufin akwai yaƙi a gaba, saboda aiwatar da hakan zai zama na cewa kowa ma nan gaba zai iya kawo mata ko miji daga waje kai tsaye kuma a aura masa. Na ce ma kaka, Kaka, idan auren Din zai zamo maslaha ga duk wanda yake son auren bare a bisa al'adar gidan Daura, to na ji zan aure shi, sai dai idan ya yarda cewa zai musulunta. Ammi wacce take tsaye ita da Momi Kausar suna jin yadda hirar tasu take kasancewa. Ta girgiza kai ta toshe baki, sanin cewa a nan ba wannan ne kaɗai plan ɗinta ba. Momi Kausar ta ce, kina ganin tana da wani plan bayan wannan kenan? Ammi ta gyaɗa kai tana ƙara jaddada Momi Kausar cewa ta san Anam ɗinta farin sani, ta kuma san abin da za ta iya aikatawa. Momi Kausar ta ce, to Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi da mu duka baki ɗaya. Amin ya Allah, Ammi ta amsa. The next day. Washe gari ranar za mu koma Daura, sai dai ba fita wuri za mu yi ba. Hakan ya bani damar fita exercise. Tun da asuba na fita daga kan layinmu zuwa ƙarshen layin da zagayen layin. Na sake komawa har daidai gate ɗin gidan da muke. Amma hakan bai ishe ni ba, na sake bin hanya na koma sai da na yi hakan sahu uku. Ina hanya na fara jin jiri, amma hakan bai sa na tsagaita ba. Na ci gaba da gudu har sai da jirin ya tsananta. Hakan ya sa na kusan faɗuwa. A daidai lokacin ya sanya hannayensa ya taro ni, na kwanta sosai a faffaɗan ƙirjinsa.
Hancina kuma suna jiyo min ƙamshin turare mai daɗin ƙamshi da sanya nutsuwa da kwanciyar hankali. Sanye yake da kaya baƙaƙe na exercise masu tsada da kyan gani. Sai dai duk ganin da zan yi masa sai na tuna wancan saurayin na Daura. A hankali ya yayyafa min ruwan goron da ke hannunsa yana mai matsawa gefe kaɗan daga inda muke. Bayan ya sake min hannu. Yayyafa min ruwan da ya yi shi ya sanya na rage jinjirin da nake ji. Ya bani ruwan na sha sosai sannan ya ce min, "Nemi waje ki zauna." Na zauna ina haki ya ce, "Tun fitowar ki ƙarfe 6:30 na safe na lura da ki. Kin fara gudu ƙarfe 6:30 da minti 5," ya nuna min agogon hannunsa na dama. Ya ci gaba da cewa, "Kalli yanzu ƙarfe 8 daidai na safe. Kin fara exercise biki tsaya kin huta ba, biki sha ruwa ba. How come sai ke wasa da lafiyar ki a nan?" Da sauri na juya na kalli fuskar shi na ce, "Ya aka ka sanni haka farin sani? Please, who are you? Me yasa duk inda za ni sai na ganka kusa da ni?" Murmushi Aiman yayi sannan ya ce, "Anam, I am nobody but a woman being like you. Idan kina son sanin ni waye, come to Zaria." Yana kaiwa nan ya mai da gilas ɗinsa ya miƙe tsaye ya fara tafiya abinsa. Biyo shi ne da gudu ina kiransa da bawan Allah, bawan Allah, wait please. Aiman, not bawan Allah please. Ya faɗa yana mai sanya hannayensa cikin baƙar jaket ɗinsa ya ci gaba da tafiyarsa. Whatever, they are all the same. Bawan Allah, wait now. I wanna talk to you. Na sake faɗa ina binsa da gudu. Na ce, "Kada fa ka ga ina bin ka ka ɗauka ko na zama irin ‘yar uwata ce." Na faɗa ina tura baki. Ya shiru bai ce min ƙala ba. Na harare shi playful na ce, "Bawan Allah, faɗa min ka sani ne don Allah? Ni ban san ki ba. Me yasa tun jiya kike cewa kin san ni? A ina kika taɓa gani na wai?" Cewar Aiman. With my full confidence na ce, "Kwanaki ka zo restaurant ɗina mana a Daura." Na ba shi amsa. Ya ce, "Ba ni ba ne." Ya bani amsa a taƙaice kuma daidai lokacin da muka zo gate ɗin gidan ya juye kalle ni ya ce, "Anam, nan ne gidanku?" Na girgiza kai na ce, "Mun zo duba kakana ne, bai da lafiya. Yau ma za mu koma Daura." Farin ciki zuciyar shi ta shiga saboda bai yi tsammanin zai ji tsayayyar amsa daga wajen Anam ɗin ba. Ya yi zaton za ta yi masa tsiwa. Ya ce, "Allah ya ba shi lafiya. Ya kamata ki koma gida, kada a yi ta neman ki." Kamar wata wawiya haka na koma a gabansa yau, na shiga gida ina waiwayensa. Ya tafi, ni ma kuma na shiga gida abina. Alhamdulillah, we did a long journey, mun koma Daura. Na ci gaba da harkokina, ina duba restaurant ɗina time to time. Alhamdulillah zan ce, saboda an san restaurant ɗina farin sani a garin Daura. Bayan kwana 2 aka fara aiki za mu je Zaria Court ɗin su Kausar, lauyoyi da dama waɗanda za su graduation. Kausar ta shirya tsaf, ta yi mugun kyau. Kallo ɗaya na yi mata sai ya tuna min da Abi, abin da yake matuƙar so ya ga na zama. Amma kasancewar ba rabona ba ne, shi yasa na zama ƙwararriyar mai girke-girke. Na ɗauke ta a hoto babu adadi, ni ma na yi shiga ta mai kyau inda na sanya baƙar abaya na yi rolin mayafi. Mun fito harabar filin gidan Daura, wasu daga cikin cousin jikoki sun shirya wanda ni ko magana ma bana musu, su ma kuma girman kai ya musu yawa. Iyaye tun daga kan yaran baban gida da yaran Huraira, kowa da motar da ya shiga. Na ce lallai ahalin nan da yawa suke. Sai da suka zaɓa suka yi selecting ba mu fi motoci biyar ba. Cikin wata mota mahaifin Kausar ne, sai momi Kausar da kishiyar Lubabatu. Wata motar kuma ƙannen Kausar ne, sai wasu daga cikin 'ya'yan 'yan uwa maza samari da suke ta faman jiji da kai, su ma sai wani kallo na suke yi, alamar gulmata suke yi. Ni dai na hau kujerar da na fi son zama idan za mu yi tafiya. Ba a jere aka tafi ba, wasu sun riga tafiya, wasu kuma su ne ƙarshen tafiya. Tun muna hanya ake karrama motocin gidan Daura, kasancewar kowace mota tana ɗauke da tambarin gidan Daura. Har muka iso makarantar da inda za a yi program ɗin. Lauyoyi ne birjik suna ta ɗaukan hoto, gefe ɗaya iyaye su kuma suka shimfiɗa manya-manyan sallaya guda uku kamar yadda wasu suka yi. Muka kwaso kuloli da sauran dishes muka jera su yadda ya kamata. Sai da muka ci muka yi nak kafin aka fara ɗaukar hoto da Barista Kausar Zakariya Bishir.
We really had some fun. Har aka gama da yamma misalin ƙarfe 4, wasu ma har sun fara tafiya. Wasu daga cikinmu ma su ma sun fara tafiya. Motar su Momi Kausar ne ta rage, sai motar mu ni da Ammi da Inna da kuma ita kanta Kausar ɗin. Ina tsaye gefen ƙawayen Kausar suna ta ɗaukan hoto. Na dukufa ina ta kallon Instagram a wayata, kamar raɗa na ji muryar tasu cikin kunne na. "How are you, Anam?" Na ɗan razana da farko, amma sanin cewa shi ɗin ne ba kowa ba ne, na yi saurin juyawa. Shigar tashi ta yau ta fita daban. Ta yi masa kyau, shadda ce mara tsada ya sanya da agogo. A raina na ce, "Kai dai baka rabo da agogo." Kamshin turarensa shi ya ziyarci hanci na, ya amsa kiran da zuciyar Aiman take yi wa tawa zuciyar. Tsaye yake ya nannaɗe hannayensa a faffaɗan ƙirjinsa yana ƙare min kallo cikin nutsuwa. Na ce, "Malam, bana so, wannan kallon ya isa haka, please." "No," ya faɗa yana ɗaure fuska kamar ba shi magana ba. Na ce, "Bana so ko?" Tsawar da na yi masa ita ta sa ya juyo yana facing ɗina ya ce, "Na kalla, a ɗau mataki to." Hararar sanai na ɗauke kai ina kallon gefe. Na buɗe baki zan yi magana, amma ihun 'yan matan nan ƙawayen Kausar su suka tsorata ni kamar na kwasa a guje. Wai ashe duk ganin Aiman ɗin ne suke ta wani ihu kamar ba 'yan mata masu aji ba. Da wata mai tsamin baki wai ita shagwaɓaɓɓiya. Gifted yau a gari, wata kuma muni kamar kayi ɗan wake ya kwana a bushe, kun san baƙi yake komawa ya tamuƙe waje guda. To haka fuskarta take. "Yaya Aiman, yau dai na haɗu da kai." Kausar kuma ta daka musu tsawa, "Dalla ku bar wajen nan. Ya zo nan ne saboda ni. I was the one that invite him." Aiman ya tsaya yana kallon yadda suke ta faɗa saboda ganinsa. Ya san za a rina shi yasa baya shigowa ABU. "'Yan mata," ya ɗan saci kallon Anam sai ya ga alamar ɓacin rai ƙunshi a fuskarta. To me hakan yake nufi? Ko dai ita ma ta fara son sa ne? Tana kishin na ganin 'yan mata sun dabaibaye ni, ya ce, "Come on, ku haɗu ku ɗauki hoto ɗaya. Ina da wajen zuwa." Suka yi arranging kansu waje ɗaya, duk da kowaccensu tana masifar son ta ga ta tsaya kusa da shi. Sai dai sun bar wa Kausar wannan wajen. Sai dai kafin a ɗauka Aiman ya ce, "One minute please." Duk suka zuba idanu suna jiran su ga mai zai yi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.